Kin faɗa za mu haɗu da shi kuwa?
Soyayya ruwan zuma, Allah dai nuna mana wannan rana.
Amin amin.
Soyayya daɗi, Allah dai nuna mana wannan rana ƙawata.
Amin summa amin.
Oh, ko kunya ma babu?
A to fa. To me yake so ta faɗa?
Ko? To, kuma tana da gaskiya. Allah dai ya kai mu bikin nan, ya nuna mana bikin nan, mu zo mu cashe mu raba shi.
Amin. Ko ke fa ya kika gani?
Wallahi abin zai yi kyau.
Ai ni kaina na ji daɗi. Ai abin da ya kamata ki faɗa ki. Kulus.
Kyale ta farin ciki na, zolaya ta kawai take yi.
Watan zolaya ki nake yi. Lalle kam. To Allah dai ba ku tare wannan soyayya haka. Allah ya kai mu mu sha biki ƙawata.
Ko?
To.
Soyayya ruwan zuma, idan ka sha ka ba masoyi.
Haka ne kuma zance. Haka ne ƙawata. To, ni ma dai ina ma a ce masoyi nawa yana kusa, da kun ga yadda ake soyayya.
Mu je dai.
Lallai kam.
Ta ce ina ma ita ma a ce.
Haruna, lafiya? Ina ta ma magana ka yi shiru, ko saurare na baka yi ba. Anya Haruna, me ke damunka? Ka yi shiru sai faman kuka kake ta yi. Me ke damunka?
Ni kaina ban san lokacin da ƙwalla take fitowa daga cikin idona ba.
Subhanallah. Anya Haruna, kana cikin hayyacinka? Kar ka mance, komai yayi tsanani daga Allah ne. Ka zama mai tawakkali. Idan kana yawan sa ma kanka tunanin irin wa'annan abubuwan, sai ka zo kuma ka sa ma kanka wani abin da zai zo ya dame ka. Har a zo a neme ka a rasa. Haba da Allah, ka rinka tawakkali. Saboda komai ya same mu, Allah yana sane da mu. Da alkhairi da sharri Allah yana sane da mu. Ka rinka sa ma zuciyarka ruwan sanyi, Haruna. Dan Allah.
Haka ne. Duk musulmi ya imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wannan wa'azi kika mun, ko kuma in ce abin da na sani amma na manta da shi, kika tunatar da ni. Wa insha Allah zan riƙe. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu Umma, haka za a ci gaba da kallonta a cikin wannan halin?
To, Halimatu, ya zami? Kina ga magani ake kaman ba a yi. Kullum sa ran muke za ta samu sauƙi, amma ina.
Allah sarki ƙawata. Allah ya baki lafiya, Allah ya cire ki a cikin wannan hali. Umma ta ci abinci kuwa?
To, Kina bata kunu ma tana yi tana zubarwa. Ko me kika bata tana yi tana zubarwa.
Yanzu Umma, haka za a ci gaba da gallanta a cikin wannan halin?
To, Halimatu, kullum magani ake yi, amma abin yaƙi. Kina gani yanzu haka ma kin ga wani magani da na jiƙa mata, babanta ƙoƙari yake daidai iya gwargwadon shi. Wallahi abin yaƙi. Yanzu ma can yanzu haka tafi babanta ya fita neman, an gane wani mai magani ya zo. Yanzu haka ya je gurin ya karɓo mata. To, kin dai ga yadda Allah ya mai da ita.
Kai, Umma, a duk lokacin da na tunkaro ƙofar gidan nan zan shigo, sai na ji zuciya na ya faɗi saboda yanayin da na ganta a ciki. Ko da gida na je zan kwanta ba na iya yin bacci, ita ce a cikin idanuna. Umma, yanzu ba wani magungunan da kuke bata take sha?
Halimatu, magani ko ai sai dai kara. Kin ga wani a jike, ga wani yanzu a ɗaki. Kullum bata nake in gaya miki. Amma abin yaƙi. Abinci wannan na sa a gaba zan ci, in na kalli yarinyar nan sai in kasa. Sai in kasa cin abinci. Ni kaina abin ya ishe ni. Wallahi abin ya dame ni. Ya za a yi, sai haƙuri, addu'a kawai za mu yi ta mata, Allah ya ba ta lafiya.
Madalla. Wane mutum? Wane mutum? Wane mutum?
Ji maganar da kike yi ba.
Malamin cewa ne a kokarta yaron nan duk yanda za a yi a taimaka malam, kai duk sanin da kai ka taimaka a tattarfa a neman ma yaron nan lafiya. Yanzu ka duba yanda yake ba kunne ba ido. Wannan ai mutuwar zaune ce malam.
Kin san dai irin faɗi tashin da nake yi. Kuma ni ba na son ɗauko ijiyan nan namu na da ne. Sai ta ɓaci.
To malam, wani irin ɓaci kuma? Ɓaci ai ta riga ta ɓaci. Ɓaci kuma na nawa ake neman ɓaci malam? Ɓaci ko ai ta riga ta ɓaci gaskiya. Ni da yanda za a san yanda za a yi malam, tunda sanin nan dai an sani.
Yau in saka wannan, anjima in saka wancan, tunani na yadda zan yi kawai in ga yaron na ya samu lafiya.
Sannu. Da Allah malam a kokarta. A taimaka a kuma shiga dajin nan malam.
Ai in Allah yarda, yanzu ni ina tunanin ba na so in kakkaɓo wato wani ajiya ne namu na gado, saboda sai ta ɓaci. In Allah da duk yanda za a yi sai ya dawo tangaran yanda yake.
To Allah ya ce malam, Allah ya ansa.
In Allah
Gwara a bada himma a san halin da ake ciki. Sannan Haruna.
Ka shigo gida ba daɗi, ka fita kana tunanin shi. Wanda yake da abubuwa akan kira ni aski ko shayi na yara, shi nakan tura hankali na kwance.
Wallahi. Ka gani malam?
Amma kuma yanzu kaki.
Ai dole ne, dole ina cikin damuwa.
Ai ka kwantar da hankalinka, kar ka samu damuwa.
Ko?
Tunda har ka ga na riga na kawo ka nan wajen.
Eh.
To buƙatar ka za ta biya.
Madalla, na gode. Na gode.
Yana nan zuwa yanzu nan zaka gan shi, ba shi da ɓata lokaci ai.
Ba ƙaramar damuwa ba. Ba ƙaramar damuwa ba, abokina.
Kar ka samu damuwa. Kai dai kawai ka tsaurara ka ga abin da zai biyo baya. Yanzu nan zaka gan shi. Ba na jin shi ai kwata-kwata.
To abokina, ina hanyar da yake biyowa ta nan wajajen? Na ga duk gurin, ni ban ga wata hanya ba.
Me kake ci na baka na zuba?
Na shiru.
Ka natsu ka ga abin da zai biyo baya a nan wurin.
Barka zuwa Lado! Barka zuwa Lado! Barka zuwa bako! Mai suna Sadi.
Za ta ta wuce wannan. La ilaha illallah. Ko ka gashi na Malam Musa zai kashe min ita, zai kashe ta. Zai kashe ta.
Sani, ni za na sha alwashi sai na ga bayan ɗaya bayan ɗaya. Guna. Tangaran sai ma ka fi da lafiya. Su makiya za su ganka su ji kana ji kana gani da ido ba su da yadda za su yi. Sannu.